Mana wannan alama na subscribe na jan rubutun nan, sannan sai a ainihin danna ƙararrawan sanarwa, sannan a yi danna liking, kuma a yi sharing nashi zuwa ga 'yan uwa almajirai domin su amfana. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yau ma ga mu ɗauke da sirrika masu muhimmancin gaske, kuma kar a yi wasa da su insha Allah ta'ala. Sirri ne masu girma. Na farko wanda za mu bayar shi ne, idan kana so ka tara ainihin waton dukiya, mutane su zo maka da dukiya, ka tara dukiya na mutane su zo maka da irin aikin da suke so kana musu, suna baka kuɗi masu tarin yawa, kuma ba tare da ma kai ka neme su ba, su za su zo da kansu. To yanda za ka yi shi ne insha Allahu, kuma wannan sirrin idan ka yi shi, to da masu mulki da ƙanana da yara da manya da mata da musulmai da kafirai, kowa ya in dai ya ji sunanka to sai ya zo wurinka ka masa aiki, kuma da izinin Allah ta'ala bukatan shi zai biya, kuma ka samu alkhairi mai tarin yawa a wurin shi. Yanda ake yi shi ne, ana rubuta wannan hatimi a allon ƙarfe, sai ka kara shi a wuta. Idan kuma da rana ne, sai ka shanya shi a cikin rana, ko a saman kwano haka, ka ɗaura allon rana yana dukan shi, sai ka yi wannan wurin sunaye da zan faɗa yanzu. Su ne: ya Jami'u, ya Ƙaribu, ya Jadaba, ya Ilu. Ya Jami'u, ya Ƙaribu, ya Jadaba, ya Ilu, 6,666. Idan kana wannan wuridin, za ka dinga hayaƙi da turaren hubbul kairi ko kuma jawi. Sannan in ka ƙare wannan wuridi, insha Allah, kamar yadda na faɗa, duk wanda ya ji sunanka ko a ina ne, to zai so ya haɗu da kai, kuma zai zo wajenka ko haɗu ya zama da alkhairi da kuɗi sosai kamar sa aiki bi iznillahi ta'ala. Lalle ana so kuma a maimaita aikin kamar so bakwai ko so uku insha Allah. Sai kuma sirri na gaba shine, wato sirri ne mai ƙarfin gaske kuma mai muhimmanci bi iznillahi ta'ala. Sirri ne wanda na samun dukiya ne na sunan Allah Al-Muhsi. Eh, sunan Allah Al-Muhsi. Eh, Al-Muhsi. Kafin ma dai na bada wannan sirrin, zan ɗan bada wani labari wanda a zamanin da wannan sirrin malaman asararu na da, wanda tsofaffin malamai na da, idan ka zo ka ce kana so Allah ya baka dukiya, kana so ka samu arziki, wani abu za a baka kana ja saboda Allah ya baka, zai ce to, za a ce to ga wannan sirrin na ya Musi, ka je kai ta ja har tsawon shekara 3. To bi iznillahi ta'ala, in kullum ka lazimci wannan sunan Allah na ya Musi, ya Musi, tsawon shekara 3, ya Musi, ya Musi, ya Musi, tsawon shekara 3. Shekara na farko, to mala'ikun wannan, aljanun wannan sirrin za su faɗa wa mala'ikun warauha na wannan sirri, za su ce Allah ga bawanka, aljanun za su ce ga wani bawan Allah nan yana ta roƙon Allah dukiya. Sai rauhanai kuma su ce to, su ma sai su faɗa wa mala'iku, sai mala'iku su ce Allah ga wani bawanka nan, sunan shi wane ɗan wane, yana roƙonka arziki. Sai su ce, sai Allah ya ce a duba a cikin kadaran shi, shi yana daga cikin masu arziki? Sai a ce babu. Ya ce, sai in an duba an ga babu, sai a ce to babu. Ya ce to, Allah ya ce to kun gani. Sai a yi shiru, ya yi ta ja, ya yi ta ja. In ya zo shekara 2, sai aljanun wannan sirri, hadiman aljanu kenan, su faɗa wa rawahanan hadiman wannan sunan Allah. Sai rawahanan hadiman wannan sunan Allah su faɗa wa mala'iku, mala'iku su sake cewa Ga bawanka wane na roƙonka arziki. Allah, Allah, ga bawanka wane ɗan wane na roƙonka arziki. Sai ya ce, to ku duba a cikin 'ya'yan shi akwai mai arziki? Idan aka ce babu, sai Allah ya ce to shikenan, shikenan. Sai ya ci gaba da wuridin har zuwa shekara 3. Sai a ce, sai aljanun wannan sirrin sake faɗawa rauhanai, rauhanai su faɗawa mala'iku, mala'iku su ce, Allah, ga bawanka wani na roƙonka arziki. Sai Allah ya ce, to ku duba cikin jikokin shi akwai mai arziki? Misali suka ce akwai, sai ya ce to a jawo dukiyan jikan shi ya fara ci kafin nan jikan ya zo. Kenan idan ma a shekara ɗaya ka yi, in Allah ya sa su rauhanan mala'ikun suka ce a cikin ‘ya'yan kai kana daga cikin masu arziki ma, to shi kenan za a matso ma da arzikin ka kusa insha Allah, ka yi ta ci, ka samu arziki kenan. Idan kuma babu, a shekara na biyu aka ce ‘ya'yanka akwai a cikinsu akwai masu arziki, za a ce a jawo su, a jawo arzikin ‘ya'yanka fara ci kafin nan su zo su karɓi kayansu. To kaga inda wannan sirrin yake kenan, sirri ne matuƙar ƙarfi da amfani na sirrin Yamusi. Idan babu hatimin da wannan abubuwa da zan faɗa, to shine za ka yi aikin na tsawon shekara 3 in iya wurdin Yamusi ne. Kuma ana riƙe wurdin ne ko a zaune ko a kwance, ya zama lazuminka, ba wani wurdi da kake yi na jalabi ban da shi. Amma dafa'i kamar su wurdanka za ka yi, amma jalabi shi kaɗai za ka riƙe har tsawon shekara 3. To in dai mutum ya shekara 3 nan bai samu ba, to ya yi haƙuri. Idan kuma ya shekara 3 kamar yadda na faɗa bai samu ba, to ya haƙuri, sai kuma Allah ya kawo mana sauƙi, malaman asraru suka fitar da shi, za ka iya yin aikin a cikin wata 3. To zan yi bayanin shi a cikin wata 3 na yanzu kenan. To yanda za ka yi aikin a cikin wata 3 shine za ka rubuta wannan hatimi kullum kafa 66, ka wanke da ruwan tsohuwar tsamiya, tsohuwar tsamiya kenan. Za ka wanke hatimin da za ka jiƙa ruwan, za ka jiƙa tsohuwar tsamiya, ka wanke hatimin da ka rubuta kafa 66 da ruwan tsohuwar tsamiya. Sannan sai ka sa, idan da hali za ka samu akwai wani turare ana ce madaran hubbul kairi, ka zuba ka sha. In kuma babu shi ma babu matsala, domin na ba mutane sun jarraba wannan kuma alhamdulillah. Amma yana da, me za a ce, yana da saɓani gaskiya, sai ka tsaya sosai kafin nan ya yiwu, don waɗanda na ba suka jarraba gaskiya wasu sun samu, wasu kuma sai sun kusa cika adadin kaga sun manta ko sun samu kuskure. To idan ka sha, ka wanke ka sha, tun da safe kuma za ka sha, kafin ka ci komai, kafin ka ci abinci za ka sha. Kuma kullum ka riƙe wannan wurdi na Yamusin dare da rana, babu adadi kuma, har wata 3 cif. To in dai kai wata 3 nan cif ba tare da ka samu kuskure ba kan sharaɗin da na faɗan nan, to fa biznillahi ta'ala babu fashi. To Allah zai baka kuɗi waɗanda ba su da iyaka. In kuma suna da iyaka, to Allah shi ne kaɗai ya san iyakarsu, amma ba dai mutum ba. Kuma in ka fara, kafin ka cika wannan adadi, za ka ga harkoki ma dai da kuɗi suna shigo maka, suna buɗuwa. Kuma ga na hatimin nan an gan shi, kuma wannan sirrin an jarraba an gani ikon Allah. Wallahi an jarraba wannan sirrin an gani, kuma kai ma ka jarraba ka ga ikon Allah Maɗaukakin Sarki. Amma kamar yadda na faɗa muku, ba a yin fashin rana, ba a yin fashin rana ko tsallake rana. Kullum ya zama kana yi har sai wata 3 na cika cif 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 cif, kamar yadda waton shehin malami ya kawo shi a cikin littafin shi, waton Shehu Talhasani ya faɗa a cikin wani littafin shi, na manta sunan littafin ne, da na faɗa muku. Lallai wannan sirrin kar a yi wasa da shi, insha Allah, insha Allah.